Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ‘yan uwana ma'abota wilayar Ahlul Baiti. A yau na zo zan yi bayani ne akan wani kuskure da ‘yan uwanmu suke yi mabi Ahlul Baiti, waɗansu rashin sani ne kuma waɗansu kuma rashin bincikawa ne. Wannan kuskuren shine kuwa, a lokacin da muka zo yin sallah ko muka zo za mu samu jam'in sallah a masallaci, muna riskan sau a lokacin da liman ko ya je sujada ko ya ɗago daga ruku'u. To sai ka ga mutum ya je shi ma ya bi, a misali liman yana ruku'u sai ka ga yana sujada, afuwan, sai ga kana zuwa kai ma sai ka je ka bi wannan sujada. To wannan kuskure ne. Kamar yadda kuka sani, in dai liman ya ɗago daga ruku'u, to wannan raka'an ka rasa ta, sai dai wannan wato raka'an nan ta wuce ka, dole sai dai ka samar da wata sabuwanta. Don haka bai halatta ba a lokacin da liman ya ɗago daga ruku'u ka bi shi sau. Wajibi ne ka tsaya har sai ya taso ya miƙe tsaye zai kawo raka'a ta gaba, sannan za ka shiga jam'i a ci gaba da sallah tare da kai. Kamar da muka sani, sujada a kowace raka'a sujada biyu ne. In sallah mai raka'a biyu biyu ne, to muna da sujada huɗu. To a lokacin da liman ya kai ya ɗago daga ruku'u a sujada ta ɗaya, sai ka bi shi ka shiga sau, sai aka je in ka lura za a yi wannan raka'o'in guda biyu, sujadodin afuwan guda biyu tare da kai. Bayan ya ɗago kuma ya kawo raka'a ta gaba, za a yi wani sujudodin, in ka haɗa sujada huɗu. Sannan za ka tashi ka ƙaro wata raka'a ɗin da ka rasa, wanda nan za ka tashi da sujada guda shida. Bayan ku a sallah mai raka'a biyu to sujada guda huɗu ne. Kaga ka yi ƙari a cikin sallah. Saboda haka mu gyara wannan kuskuren. Wannan fiƙihu ne na mazhaban Ahlul Baiti ma'abota wilaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.